بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, ina isar da gaisuwa ta girmamawa da lale da marhaban ga dukkan mahalarta wannan taro mai albarka da aka shirya a wannan cibiya ta makarantar Premier Academy da ke nan birnin Keffi a jihar Nasarawa, tsakiyar arewacin Najeriya, yau 26 ga watan Disamba na shekara ta 2024 miladiya, wadda ita ce rana ta 24 ga watan Jumadal Akhira, shekara ta 1446 bayan hijirar Manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Ina kuma isar da keɓantacciyar maraba da girmamawa ga manya-manyan baƙi da suka samu halartar wannan taro ta gabatar da ƙasida, musamman kuma mai martaba Sarkin Keffi, wanda mai girma Wamban Keffi yake wakilta, mai girma malamina limamin babban masallacin tarayya da take nan Abuja, shugabana, shugaban majalisar malamai, abokina Malam Zakariya, babban liman wanda rabona da shi tun shekara ta 2015 da na bar shi a Madina, a Malaysia, ɗaya daga cikin limamai kuma shugabanni, da sauran waɗanda idona ke ganinsu, da kuma shi jagora uban tafiya mai masaukinmu, wanda shine sanadiyar haɗa wannan taro mai albarka, wanda a sanadiyarsa Allah ya haɗa mu da ku kuma za mu tattauna akan wannan maudu'i mai muhimmanci, wato yin fashin baƙi akan alfanu da ƙalubalen da ke cikin tsarin almajiranci a Najeriya. Na fassara shi ne daga yadda aka ba da maudu'in a Turanci, tunda an ce za a duba ne daga kowane ɓangare, ɓangaren alfanu da kuma ɓangaren ƙalubale da matsaloli da ke tattare da almajiranci da bara, musamman kuma ko a ƙasarmu Najeriya gaba ɗaya ko kuma a yankin arewacin Najeriya inda wannan matsala ta fi yin ƙamari, inda kuma Aka fi sanin in an ce almajiranci inda ake zuwa a gani kenan. Ina godiya da ganin cancanta ta da a gayyato ni in zo in zauna gaban ƙwararru da malamai in gabatar da wannan maudu'i, wanda ina da tabbacin bayan na gabatar, ƙwararru da malamai da shugabanni za su yi tsokaci mai amfani wanda zai sa mu iya fitar da natija da za ta yi mana amfani ko ta yi wa ƙasarmu amfani da yardar Allah. Idan za mu shiga kai tsaye cikin wannan maudu'i, maudu'i ne da yake magana akan almajiri. Idan an ce almajiri, abubuwa guda uku ake buƙata mu yi la'akari da su, waɗanda suke ƙunshe a cikin tsarin almajiranta. Na farko, in an ce almajiri a Hausance ana iya nufin mai neman ilimi, mai neman karatu ko ɗalibta. Don haka menene matsayin ɗalibta da neman ilimi musamman na karatun Alƙur'ani a addinin Musulunci? Abu na biyu da yake ƙunshe a cikin kalmar almajiri a Hausance, in an ce ga almajiri can, ana nufi mai bara. Shi yasa wani lokaci ana amfani da kalmar almajiri ba dole sai ɗalibin ilimi ba. In an bi ta ɗalibtan ilimi, dukkanmu muna cewa kanmu, in an ce malam sai mutum ya ce almajiri ne. Don haka dukkanmu almajirai ne da wannan fuska, magana akan neman ilimi. Sannan Bahaushe yana ce almajiri yana nufi mai bara. Akan iya ganin makaho ko wani mai bara ko a hanya ko a ƙofar gida sai a ce kaiwa almajiri sadaka. Shi ma mai bara akan hanya yana iya cewa ku ba wa almajiri sadaka, ko da shi ba ɗalibin ilimi ba ne. Don haka ana amfani da kalmar almajiri ana nufi mai bara, ko da ba ɗalibin ilimi ba ne kuma ko da ba musulmi ba. Kawai ana iya cewa duk mai bara almajiri ne. Sannan kalma ta uku a cikin almajiri shine asalin inda aka ƙirƙiro ko aka yi ishtiƙaƙin kalmar ta almajiri. Asalin kalmar almajiri ba bahaushiyar kalma ba ce, balarabiyar kalma ce da aka ciro ta daga kalmar almuhajir, wato wanda ya hijira ya bar gidansu ko ya bar garinsu domin neman wani abu ko kuma gujewa wani abu, shine ma'anar almuhajir. Akwai wannan kalma a cikin Alƙur'ani, akwai wannan kalma a cikin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake nufi wanda ya yi hijira ya bar garinsu. To ya kamata a cikin wannan bayani namu mu yi la'akari da barin gida, musamman a tsarin almajiranci da muke yi a yanzu, wanda za a ɗauko yara daga ƙauyuka ko daga waɗansu garuruwa a kawo su cikin birane, ko daga birni a kai shi ƙauye domin ya je ya nemo karatu ba tare da ya zauna a gidansu ba, sai ya fita kamar yadda mai hijira yake barin gidansu. Don haka idan za mu yi magana akan almajiri, dole sai mun yi la'akari da waɗannan ɓangarori guda uku. Da haka ne za mu gane alfanunsa da kuma illoli ko matsalolinsa. Sannan a ƙarshe kuma mu dubi ina mafita take. Kalmar almajiri a yayin da take nufin neman ilimi, kalma ce ta yabo. Dukkanmu kowa yana so a ce masa almajiri, kuma dukkanmu ba wanda ya girmi wannan kalma. Duk wanda aka ce masa malam zai ce almajiri ne. Kuma duk malami in ya zo magana akan harkar neman ilimi zai ce mu almajirai.
Sannan kalmar har sai ta zama ita ce madadin kalmar ɗalibin ilimi, duk da cewa a Larabci da aka kafa ta almuhajir ba tana nufin ɗalibin ilimi ba ne, amma sai kalmar ta maye gurbin ɗalibtan ilimi sai ta zama almajiranci. Wannan kuwa a addinin Musulunci abin yabo ne. Don haka almajiranci ta hanyar fita don neman ilimi, musamman kuma neman ilimin Alƙur'ani, abun yabo ne a addinin Musulunci. Ba sai na fassara ayoyi ko hadisan da suke magana da zaburarwa da kwaɗaitarwa da nusantarwa akan neman ilimi ba a tsarin addinin Musulunci. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilm qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa al azizul Hakim. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wa qur rabbi zidni ilma. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum wa idza qila inshuzu fanshuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Waɗannan ayoyi uku kaɗan ne da suke wakiltar ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani da suke nuna muhimmanci kai ma wajabcin zama almajiri ta fuskar neman ilimin addini. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya kama hanyar almajiranci don neman ilimi na addini, to Allah kuma zai yassare masa hanyar zuwa aljanna. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wal ulama warathatul anbiya, malamai su ne magadan annabawa waɗanda suka koyi ilimi kuma suke karantar da shi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce cikin hadisin Ibn Majah ingantacce, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, neman ilimi farilla ce akan kowane musulmi. Don haka almajiranci wajibi ne akan kowane musulmi, bisa ga ma'anar talabul ilm bi ma'ana almajiranci, neman ilimi. Sannan musamman idan neman ilimin na Alƙur'ani ne, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa kamar yadda yake cikin hadisin Uthman ibn Affan a cikin Sahih Bukhari, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Almajirin Alƙur'ani wanda ya zama malamin Alƙur'ani shi ya fi ku alheri gaba ɗaya. Sannan idan muka bi ta wannan hanyar, za mu iya cewa shi kansa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabbansa almajirai ne na Alƙur'ani kuma malamai ne na Alƙur'ani. Shi ne farkon wanda ya fara aiki da wannan hadisi, shi ya koyi Alƙur'ani kuma ya karantar da shi. Allah ne ya koya masa Alƙur'ani ta hanyar mala'ika Jibril. Allah ya ce allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Mala'ika Jibrilu ne ya zo yana koya masa yana matsayin almajiri. Allah ne ya koya masa ta hanyar faɗinsa sanuqri'uka fala tansa. Allah ne ya koya masa ta fuskar la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Sannan shi kuma sai zama malamin almajirai na Alƙur'ani, dukkan sahabbansa a wurinsa suka yi karatu. Allah ya masa take a cikin Alƙur'ani tun kafin ya zo duniya ta hanyar addu'ar Annabi Ibrahim akan Allah ya tayar da malamin da zai karantar da Alƙur'ani a Makka. Rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika.
Wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitab, mai koyar da Alƙur'ani kenan. Sannan Allah ya ce mana yana daga cikin mafi girman falalolinsa da ya mana shine Allah ya ba mu annabi mai koyar da Alƙur'ani. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Don haka karantar da Alƙur'ani aiki ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka mu ma kowa yana so ya zama malamin Alƙur'ani, ba za mu gushe ba kuma muna matsayin almajiran Alƙur'ani. Don Allah ya ce ba za mu iya zama rabbaniyai ba sai mun zama almajirai masu koya kuma malamai masu koyarwa. Ya ce walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tu'allimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Ko kuna koyarwa ko kuma kuna koya. Waɗannan duka dalilai ne da suke mana shimfiɗa akan muhimmancin almajiranci na Alƙur'ani da sauran ilimummuka na addini idan almajiranci yana nufin neman ilimi, kuma dama yana nufin neman ilimin. Don haka dukkanmu almajirai ne. Wannan yana daga cikin shimfiɗa mai kyau akan almajiranci. Shi yasa babu wani musulmi da ya fahimci ma'anar wannan kalma da yake kushe almajiranci, ballantana ya kushe neman ilimin addini ko kuma ma ilimin Alƙur'ani mai girma. Abun yabo ne. Kuma tsarin ilimin Alƙur'ani a kowane irin tsari ne, sawa'un tsari ne na zamani ko tsari ne na gargajiya. Na gargajiyan irin wanda har yanzu ana yi ko kuma irin wanda aka daina. Tsari na zamani shine kamar wanda zai koyi Alƙur'ani a wayarsa ko a kwamfuta, ko ya yi karatu ya koya virtually tare da malamin online ana karantawa yana bi har ya iya karantawa ko ya haddace, ko kuma tsari na zamani da za a koya masa harufa ta hanyar transliteration, a nuna masa harufan ba ta larabci ba kuma har ya zo ya iya na larabcin, ko kuma tsari na zamani na zuwa makarantun islamiyya ko makarantun hadda Alƙur'ani a aje yara a aji, malami yana karantarwa, ɗalibai suna koya har su gama a ce an yaye su. Wannan tsari ne na zamani, kuma duk daga cikinsu kowanne ya halatta. Ko tsari na gargajiya wanda za a yi a makarantar allo wanda ake yi da daddare ko da safe, wanda za a hura wuta, yara suna riƙe da allo suna kewaye da shi, ana karantar da su daga babbaƙo zuwa faffaru, har kuma a koya musu karatu ta yadda za su yi idan sun buɗe Alƙur'ani za su iya karantawa har a ce an yi sauka. Ko kuma tsarin gargajiya da ake ce tsarin tsangaya, wanda shi hadda ake yi, ba kawai karatun allo mutum ya iya ya yi laushi ba, har ma ya haddace Alƙur'anin. Da irin wannan tsari ana iya zama gwani a Alƙur'ani, wanda za a iya kaiwa matsayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce almahiru bil qur'ani ma'a safaratil kiramil barara. Wanda ya zama gwani a Alƙur'ani yana cikin sahun matsayin mala'iku ne masu rubuta Alƙur'ani. Wannan shi ne tsari na gargajiya wanda har yanzu yana aiki a ƙauyuka da birane. Akwai kuma tsari na gargajiya wanda yanzu an daina amfani da shi, irin tsarin da sahabbai suka yi karatu a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shine tsarin at-talaqqi zalla. Shine malami ya karanta, kai kuma ka karanta a bayansa, ba tare da an sa littafi ko an sa allo ba, ba tare da an rubuta ba. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyi Qur'ani a wurin mala'ika Jibrilu. Idan mala'ika ya zo, manzon Allah zai yi shiru, sai mala'ika ya karanta. Idan aya ɗaya ce yana gamawa sai manzon Allah ya biya bayansa. Da lokacin da ake saukar da Qur'ani a karon farko, idan ana yi sai manzon Allah ya rinka bi, suna yi tare, sai Allah ya ce mishi ya yi shiru idan ana yi, sai an gama zai ji ya iya.
Shine ma'anar sanuqri'uka, za mu koya maka, fala tansa, ba za ka manta ba, kuma za mu karantar da kai. Sai Allah ya ce da shi la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi. Idan ana karantawa kar ka riƙa amsawa, ka jira. Fa idza qara'na, sai an gama karantawa, fattabi qur'ana, sai ka bi, zaka ji ka iya. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya karantar da sahabbai, haka kuma wasu daga cikin tabi'ai suka koya a wurin sahabbai, haka wasu daga cikin magabata suka yi karatun Qur'ani ba sai an sa littafi ba. Kawai kana zaune sai a biya maka aya 10 a suratul Baqara, kana sauraro sai ka zo ka bi, sai ka iya a haka, kai ta maimaitawa har ka iya. Wasu suna yi da ayoyi da yawa da yawa, kamar Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri, wanda ya haddace Alƙur'ani duka a wata 3 ta hanyar irin wannan talakin. In aka karanta sura duka sai ji duka ya iya. Kamar kuma irin su Asim ibn Abin Najud al-Kufi, wanda shi kuma ya haddace Alƙur'ani da aya ɗai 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 kaɗai. Kaga wannan zai yi shekaru. Shi da aya ɗai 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 riƙa yi har ya gama haddar Ƙur'ani. Ya ce amma tun da ya gama shi bai taɓa manta ko aya ɗaya ba a Alƙur'ani. Wannan tsari ne irin wanda a da ake amfani da shi. A yanzu wasu kaɗan suna amfani da shi, musamman waɗanda suke koyon Ƙur'ani a wurin iyaye, kamar a gida a wurin uwa, ta rinƙa ba shi kaɗan kaɗan yana karɓa. Amma saboda tsari na zamani na littafi ya fi saurin iyawa, ya fi kuma ƙara basirar da za ka iya karatun a cikin littafin. Kuma tun da yanzu Alƙur'ani akwai mushaf, kallonsa ibada ne, karantawa daga ciki shi ma ibada ne, sannan haddacewa ma ibada ne. To sai ka haɗa ladar duka akan ka iya wannan kuma baka samu ladar ɗaukawa a mushaf ba. Wannan duka tsari ne na almajirancin Alƙur'ani, wanda dukkanmu almajiransa ne a wannan ɓangaren, da manyanmu da ƙanananmu, da mazanmu da matanmu, da malamai da almajirai, dukkanmu almajirai ne na Alƙur'ani. Haka idan mun ɗauki ma'anar koyon Alƙur'ani shine ma'anar almajiranci, wannan kalma ce ta yabo da kowane musulmi yana so a jingina shi da cewa shi almajiri ne na Alƙur'ani. To sai mu je ma'anar almajiranci ta fuska ta biyu, ita ce ma'anar almajiri ta fuskar wato mai bara. Wani tsari ne wanda tun lokacin da tsarin karatun Alƙur'ani irin na gargajiya ya zo mana, wanda da ɗaɗɗen tsari ne, yawan daɗewar musulunci yawan daɗewarsa. Tun lokacin da aka fara musulunci da tsarin zuwan musulunci a farkon zuwan ƙasashenmu, tun lokacin, tunda musulunci yana tafiya tare da neman iliminsa ne, aka fara tsarin almajiranci na karatu. To amma tsarin almajiranci na karatu a da ya bambanta da tsarin almajiranci na karatu a yanzu. Idan na ce da, ina nufi daga farkon zuwan musulunci a ƙasashenmu har zuwa lokacin zuwan Turawa, duk tsarin guda ɗaya ne. Duk malaman tarihi na al'adu da tsarin zamantakewar ƙasashenmu sun tabbatar da cewa tsarin da ake bi wajen karatu na Alƙur'ani da ilimin addini bai saba da irin yadda aka samu a wurin magabata ba. Abin yabo shine ka tura yaronka daga gida ya je masallaci ko makarantar malam ya yi karatun Alƙur'ani ya dawo gida. Kamar yadda a yanzu kuke da tsarin makarantar Islamiyya wadda haka ake yi, bambancinsa da tsarin Islamiyya na yanzu da tsarin almajiranci irin na da kafin zuwan Bature shine a yanzu akwai uniform ɗin da yaro zai ɗinka, a yanzu akwai azuzuwa da matakai, aji ɗaya, aji biyu, aji uku, a yanzu akwai tsarin jarabawa, a yanzu kuma Ta yiwu a iya samun waɗansu daga cikin abubuwa na ilimin zamani su shiga ciki. Amma a da yaro ne zai tashi daga gidan iyayensa, galibi daga kan bayan sallar asubahi, sai a wuce makaranta, sai a yi ta karatu, ba za a dawo ba sai hantsi ya take, sai a dawo gida, sai yaro ya tafi gona ko ya tafi kasuwa ko ya tafi wurin sana'arsa, ko iyayensa idan ƙarami ne su aike shi. Sannan da yamma bayan an gama wuni, ya yi aiki a gida, ya je gona da sauransu, to sai kuma da yamma sai ya tafi ya sake koma wannan makarantar. Wannan tsarin shine tsarin da aka riƙa yi tun zuwan musulunci, wanda ake ƙirga tun 11th century na wato Gregorian calendar. Tun daga lokacin wannan tsarin ake tafiya da shi har zuwa wato farko-farkon 19th century, ko kuma ma in ce har zuwa wajejen 19th century, ko in ce zuwa wato abin nan 20th century farkonsa, lokacin da Bature ya shigo ƙasashenmu. In na ce 19th century, ina nufi lokacin da daular Shehu Usman ɗan Fodiyo ta kafu a yankin Sokoto kuma ta mamaye kaso da yawa na arewacin Najeriya. A irin wancan lokacin, bambancinsa da na da shine waɗanda suke zuwa wannan makaranta ta almajiranci maza ne kaɗai, mata ba sa zuwa. Sai zuwan lokacin Shehu Usman ɗan Fodiyo da shi da ƙaninsa Malam Abdullahi na Gwandu, Allah ya ji kansu da gafara, sai suka ce tsarin addinin musulunci bai raba mace da namiji ba akan ilimi, don haka mata ma da yaransu da matan aure su rinka zuwa su ma suna karatu. Wannan abun ya ja musu ƙalubale sosai, saboda ba a saba gani ba, don da babu mata ba sa ilimi. Amma Shehu Usman ɗan Fodiyo da shi da Malam Abdullahi Gwandu, Allah ya ji kansu, sai suka mai da mu irin tsarin da da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi na karantar da maza da mata tare. Ba batun a yi ilimantar da maza, mata su zauna a cikin jahilci. Suka buɗe makaranta ta mata, aka karantar da mata, waɗansu suka zama manya-manyan malamai kamar Nana Asama'u, 'yar shi Shehu Usman ɗan Fodiyo, wadda ta zama ita ce shugabar makarantar mata ta daular. Waɗanda duk suke harkar almajiranci sun ga littattafai da rubuce-rubuce da su Shehu Usman ɗan Fodiyo da Abdullahi Gwandu suka rubuta akan ilimin mata, da kuma rubuce-rubuce da waƙoƙi na ilimi da na fasaha da na zamantakewa wanda ita Nana Asma'u ta rubuta, wanda yake nuna wayewar mu akan almajiranci na maza da mata duka. To sai aka fara zuwa makarantar allo maza da mata. Ana iya ware makarantar mata daban idan matan sun girma, amma idan suna ƙanana wuri ɗaya ne, mata suna gefe, maza suna gefe, masu littafi na yi, masu allo suna yi, masu allo suna yi na Alƙur'ani, masu littafi suna karatun fiƙihu da luga. Wannan tsarin haka ya ci gaba, amma har zuwa lokacin daga gidanku za ka je ka yi karatu ka dawo, kuma ba a taɓa samun wani gurɓacewa ko na tarbiyya ko na tsarin shari'a akan wannan tsarin ba. To har zuwa lokacin da Turawa kuma suka zo, sai suka rusa daular Shehu Usmanu ɗan Fodiyo, sai zama ana ƙarƙashinsu ne a tsarin yadda Turawan mulkin mallaka na Ingilishi suke tsarin mulkinsu na indirect rule. Su sarakunan suna ƙarƙashinsu, al'umma kuma suna ƙarƙashin sarakunan. Idan za su ba da umarni wa al'umma, ba sa iya ba su direct don ba za su karɓa ba, amma suna ganin darajar sarakunansu, sai su ba sarakunan umarni, su kuma sarakunan sai su ba al'umma umarni. To sanadiyar yaƙe-yaƙe da gudun hijira da aka riƙa yi daga birane akan kar a zauna ƙarƙashin mulkin Bature, da kuma yadda Bature ya kawo sabon tsarin ilimi na ilimin boko, Wanda iyayenmu a lokacin suka kyamace shi saboda sun lura da cewa Bature ya zo ba don ya ilimantar da mutane ba ne, ya zo ne da manufofi guda uku: manufa ta tattalin arziki, manufa ta siyasa, da manufa ta addini. Manufa ta tattalin arziki shine ya zo yana sayan bayi. Idan aka kama bayi ko aka yi yaƙi aka kama bayi, ko aka samu bayin da da sayan su aka yi ko aka gada, sai ya ɗebe su sai ya tafi da su can ƙasashensu, sai su je suna musu aiki. Sai zama akwai manufa ta tattalin arziki. Sannan bayin kuma suna yi musu aikace-aikace a nan na waɗansu abubuwa da suka buɗe na kasuwancinsu ko cibiyoyinsu na inda suke samun kuɗi su ɗiba su kai ƙasashensu. Wannan sai zama akwai manufa tasu ta tattalin arziki da ya sa ma suka zo nan ƙasashen. Sai mutane su ga ba za su zauna ƙarƙashin waɗannan su ma su zama bayinsu ba. Dalili na biyu na zuwan Bature, sai suka lura akwai dalili na siyasa. Ba kasuwanci kaɗai suke zuwa su zo su yi ko su yi sayi bayi ba, suna so kuma zama su ne masu mulkin ku, kuma wannan mulkin da ƙarfi suke yi. Lokacin da suka fara shigowa arewacin Najeriya 1900 zuwa 1902, da suka zo Kano da bakin bindiga suka rinka harbin mutane. Da suka shigo Sokoto 1903 da bindiga suka rinka harbin mutane. Sai aka gane cewa ashe sun zo yin mulkin mallaka ne na ƙarfi domin su zama su ne imperialists. Wannan sai sa mutane suka kyamace su, suna gudun hijira. Na uku shine dalili na addini. Sai aga suna zuwa tare da fastoci, tare da reverend reverend, sai suna yaɗa wa mutane tallan addinin Kirista. Ba su samu karɓuwa sosai a nan arewacin Najeriya ba, saboda arewacin Najeriya dama akwai ilimin, akwai addinin Musulunci. Amma a kudancin Najeriya, musamman kuma a yankin Lagos da yankin Benin City, inda suka fara zama a ɓangaren kudancin Najeriya, to a wannan yanki sun samu mutane da yawa da ba sa kan addini, wanda ko kuma suke addinin gargajiya, sai suka mai da su Kiristoci. To a nan arewacin Najeriya sun samu kaɗan, amma ba su samu da yawa ba. To gudun wannan da ƙyamar wannan ya sa mutane da yawa sai su ce ‘ya'yansu kar a ɗauke su a sa su a waɗannan makarantan wanda ƙarshe za su zo su zama su ma kar su zo su bi addininsu. Sannan mutanen da aga da bindiga suka ƙwaci mulki, suka kashe sarkin musulmi a lokacin, Sarki Sidi Attahiru, suka rinka kama mutane da ƙarfi ko su zama bayi ko zama musu masu aiki, suka sa sarakunan suka zama ƙarƙashinsu. Ta ya za ka ɗauki ɗanka ka kai musu makaranta? Sai su ɗebi 'ya'yansu sai su ce ku tafi gari kaza can inda ba Turawa akwai malami, sai ku je ku yi karatu. Kar ku manta na ce muku da karatun a gida za ka je makaranta ka je ka dawo, malam ɗin ma yana nan. To su waɗannan malaman ba su yadda sun zauna inda Bature yake ba, sai su je remote areas ko a ƙauye ko a wasu biranen inda Bature baya mulki. To idan suka je sai zama sun samu wuri ne inda za su nutsu su yi addinin su kuma su karantar, sai a ba su yaran da almajiran sai su bi su. Zuwan su can, shi malamin yana da damar da da zai iya ciyar da iyalansa, matarsa, matansa uku, matansa biyu, matarsa ɗaya, da 'ya'yansa 10 zuwa 15, ko 'ya'yansa uku ko huɗu. Yana da damar da zai yi noma, almajiransa su taya shi ya ciyar da gidansa. Amma a yanzu da yake da yara 40, 50, 100 suna binsa, ba zai iya ciyar da su ba. To sai mutane na unguwa da na gari sai su rinka taimaka musu su samu su yi karatun, sai a ɗauke musu nauyin neman abinci. Don ba za ka samu abinci ba sai ka je gidanku, nan kuma ba gidansu ba ne. Ba za ka samu abinci ba sai ka yi sana'a, shi kuma ya zo karatu ne bai da lokacin sana'a. Don haka sai suka zama irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi ashabu suffa, suka zo suka zauna a masallaci su Abu Huraira, sai mutane suna kawo musu sadakar abinci har masallaci, su ma sai su zo suna karatu, sai mutane suna kawo sadakar abinci. Waɗansu idan suka yi yawa ba za a kawo abincin da zai ishe su ba, to sai a ce wa sauran ku ku fita ku je ku roƙa. Sai su je gida sai su yi bara, sai a ba su abinci, suna samun abin da zai ishe su, sai su dawo sai su ajiye su ci, su ajiye na gobe, sai su ci gaba da yin karatun Ƙur'ani. Wannan shine abin da ya jawo aka fara yin bara daga farko. Wannan tsarin ya ci gaba, shi muka aka haife mu sai muka tashi muka gani.
To amma me ya faru yanzu daga baya? Sai tsarin bara sai ya ɗauki fuskoki guda biyu: fuska ta al'ada da kuma fuska ta, zan ce, wato zamantakewa, zan ce for social factors ko social reasons kenan. Wancan kuma zan ce cultural ko traditional. Abin da yasa na kira wannan traditional ko cultural shine mun zo an al'adantar da tsarin karatun Alƙur'ani yadda waɗansu sun ɗauka asali ilimin Ƙur'ani yana da alaƙa da wannan baran. Idan baka ci abincin bara ba, ba za ka yi albarkar karatun Ƙur'ani ba. Mun tashi mun samu, na samu kakata, Allah ya ji kanta, idan almajiri ya zo bara da kwanonsa, na sani in ta kawo abinci za ta sa masa, sai ta ce ya zo, sai kawo abincin baransa, sai ta gutsura, sai ta ci kaɗan, sai ta zuba masa wani sabo, saboda tana neman albarkar abincin bara. Ni haka na samu kakata tana yi. Saboda haka sun ɗauka al'ada sai ta gwamutsu da abun, sai aka ɗauka akwai ta albarka a cikin wannan baran. Don haka ko da yaro yana gidansu, idan zai yi karatun Ƙur'ani, sai a ce ka je ka yi bara, saboda a cikin bara akwai albarka. Ni ma ina ɗaya daga cikin products ɗin bara. Lokacin ina aji 3 na firamare, mahaifina yana zaune a garin Misau. Lokacin sai ya ɗauke ni daga unguwarmu ta Yalwa a Bauchi, sai muka koma Misau. Yana ma'aikaci, yana kuma karatu. Yana zaune a gida mai kyau, da shi da matarsa da 'ya'yansa, muna zama mai kyau. Amma kuma sai ya kwaɗaitar da ni cewa idan ina so in yi karatun Ƙur'ani sosai, yadda ya ga na damu da karatun Alƙur'ani, sai ce in rinƙa bin malam da almajiran malam wane. Shi ina karatu a wurinsa ne, amma shi ma ya yi almajiranci na bara. Don haka ya ce mun in dai ina so in yi karatun Ƙur'ani sosai, to ni ma fa sai na taɓa bara, saboda bara akwai albarkar abincin da kake zuwa ka roƙa, yana sa albarkar Ƙur'ani ta same ka, kuma sai ka je ka zauna ba kusa da gidanku ba a maka bulala. Wannan al'ada ce. Shi ma haka ya gani kuma ya ci wannan albarkacin, sai ce ni ma in ci. Don haka na riƙa yin bara, in je in raka almajirai, in bar gidanmu an dafa shinkafa da miya, sai in je in yi bara, sai in ci tuwo. Wata rana ma tuwon ma ba miya, sai a zuba kunu a kai. Duk wannan na ci. Ina tuna kuma lokacin da wani malami yake ce mun ba za ka samu albarkar Ƙur'ani ba ma sai ka ci gajala. Shi kuma idan kun sani shine idan aka kawo tuwo sai aka sa, sai zama akwai ɗan ruwa-ruwa ko gumi ya sa ƙasan tuwon ya ɗan caɓe, ta yadda aka ɗago in za a yi ɗumame za a gan shi ya caɓe. Wani abun da ake katsewan shine ake ce gajala. To sai ka ci wannan tukunna kafin ka yi albarkar Ƙur'ani. To ina murtuke ido saboda tsabar yadda nake son Ƙur'ani, haka za a katse mun a ce in ci. Kaga yadda al'ada ta zo ta gwa wannan abun a da ba a haka. Kuma wannan abun al'ada ce kawai da belief a gurin mutane, amma ba haka ba ne. Dukkan manya-manyan malamai da muka sani cikin magabata da suka yi karatun Ƙur'ani ba su ci wannan ba, kuma ba su yi bara ba, kuma sun yi karatun Ƙur'ani. Sannan ko a wannan zamanin muna da manyan malamai na Alƙur'ani, dukkanmu da alhazai da masu zuwa umra da kuma a audio za mu ji Sheikh Abdulrahman Sudais zai ja sallah har a ƙare azumi, har ya sauka Ƙur'ani, yana karanta Ƙur'ani daidai, muna koyi da muryarsa, amma bai ci gajala ba kuma bai bara ba. Ashe ba sai da wannan ba ake karatun Ƙur'ani. Dukkanmu a nan almajirai ne na manya-manyan malaman Alƙur'ani na duniya, Sheikh Mahmud Khalil Al-Husari, Sheikh Muhammad Siddiq Al-Minshawi, Sheikh Abdul Basit Abdul Samad, da kuma waɗanda suka biyo bayansu, Sheikh Muhammad Ayyub ibn Muhammad Yusuf, da sauran manya-manyan malaman Alƙur'ani. Dukkansu ba wanda muka ji yayi bara, kuma dukkansu ba wanda muka ji ya ci gajala. Amma kuma duk iya Ƙur'ani mu ba mu gama iyawa kamar nasu ba. Ashe a asalin haƙiƙanin wannan abun ba shine albarkar ba.
Amma al'ada ta sa mun ɗauka albarka ce. To har yanzu akwai wannan notion ɗin a ƙwaƙwalen waɗansu, musamman daga ƙauyuka, da suke ɗaukawa cewa dole fa sai mutum ya yi bara, sannan sai ya bi malam an tafi wani gari, sannan kuma sai an yi masa bulala. Wannan shi yasa a duk galibi makarantun nan za ga ɗalibi yana karatu ne tare da tsananin tsoro. Shi yasa a makarantar za ga an riƙe bulala. In an jima can ai kan mai uwa da wabi, in an ce a yi karatu an ɗan ji shuru-shuru, da mai yi da wanda baya duk sai an bi su an ba su biyar biyar. Saboda an ɗauka ita kanta bulala tana kawo karatu alƙur'ani. Alhali akasin haka ne, wannan duk al'ada ne. Akwai yara da yawa waɗanda suka kyamaci karatun ƙur'anin saboda bulalar. Akwai yara da yawa da suka kangare wa iyayen suka ƙi zuwa makarantar saboda in sun je za a yi musu bulala, sai ce shi ba zai je ba. Da haka shikenan sai zama karatun ya rasa. Da haka an yi rotse ma yara da yawa, an musu rauni wanda zai iya sa uban ya zo ya ɗauka a masa bulala light, sai aka zo aka masa bulala mai yawa, sai zama ya cire yaron ko ya zo ya yi faɗa da malaman. Duk wannan al'ada ce, da bulala da bara al'ada ce ta shigo da shi, wanda da tana da sanadiya, daga baya kuma ya zama babu sanadin. Amma saboda al'ada sai muka ɗauka cewa bara ɗin karatun baya tafiya sai da bara. Ina fata mun fahimta a cikin wannan ɗan bayani, mun gane asalin hakikanin abin da ya shigo da bara da roƙo a cikin harkar almajiranci. Sa'annan daga baya sai kuma mu yi la'akari da ɓangaren, wannan shi ne ɓangaren al'ada da kuma ɓangaren zamantakewa. Ɓangaren zamantakewa akan bara shine ɓangaren da ya zama yaro idan an kai shi almajiranci a yanzu yana la'akari da cewa wane fa da ya tafi bara ya dawo da ₦200. Asali da barar me ake roƙo? Abinci, kuma wanda za ka samu ka ci a cikinka ne ka koma gida. Da abin da na sani shine ni in na bi wannan malamin namu yana gaya mana cewa kar ka yadda ka karɓi kuɗi, in ka karɓi kuɗi kai ba almajirinsa ba ne. Za ga wasu suna so su baka kuɗi, sai mu ce malam ya hana mu abinci kawai, wannan kuɗin saya mun abinci da shi. Kuma yana hana mu bara a kasuwa saboda yana jawo kwaɗayi da ɓacin tarbiyya. Wannan malamin yana da control da regulation akan zai gaya maka, kuma in ka saba aka zo a gaya masa zaka daku. Don haka duk wanda ya je ba zai karɓo ko kobo ba, kuma duk abin da ka bashi in ba abinci ba, yawwa zai hana a bamu sweet, zai hana a bamu biskit, ballantana a baka coca cola. Yana ce wannan yana sa kwaɗayi kuma yana hana karatun ƙur'ani. Daga a baka ɗumame sai a baka tuwo, sai in ka rasa kuma a baka gajala. Amma daga baya to sai dalili na zamantakewa ya sa kwaɗayi ya fara shiga cikin tsarin almajiranci. Kwaɗayi ta fuskar shi malamin da kuma su almajiran. Mun tashi mun samu malamanmu a da na alƙur'ani, ba za ka taɓa ganin wani ɗan siyasa ya zo wurinsa ba. Waɗanda suke zuwa wurinsa daga mata ko iyaye masu neman a yi musu addu'a, ko wanda za a musu rubutu a rubuta musu alƙur'ani a wanke musu su sha, ko kuma wasu, tunda malaman ƙur'ani galibi ba a saba zuwa musu da matsaloli na fiƙihu ba, matsalan aure, matsalan ba a kawo sai malamai na fiƙihu. Amma malamai na ƙur'ani galibi in ka ga an zo wurinsu to ana neman a kawo yaro su yi masa addu'a, a kawo yaro su karɓe shi ya karatu, a zo a nemi addu'a a wurinsu su rubuta a je a sha. Shine aikin malamai na allo na da da malaman tsangaya. To amma daga baya sai su da kansu da suka gane wasu daga cikinsu akwai moro-moro akan alaƙa da manyan masu kuɗi da manya-manyan 'yan siyasa, wanda za su zo su ce a basu a yi musu saukar alƙur'ani, sai su biya kuɗin saukar ƙur'anin. Malaman da ba sa wannan ko kaɗan. Sai a zo a ce an ba da sauka ƙafa kaza, sai a musu ciniki su caske. Wani kuma ba za a yi ciniki ba ya biya. Wani kuma ya zo a yi addu'a akan abu kaza, dama Allah ya rubuta a lauhul mahfuz zaka zama kaza, yana zama sai ya ce wancan malamin ne. Don haka malamin ya ci kujerar Makka, ya ci kujerar umra, ya ci mota, ya ci gidaje. Da haka ne waɗansu daga cikin malamai da malaman Ƙur'ani ne sai suka koma irin wannan. To dole ba su isa su suna karɓar kuɗi kuma su hana almajiran su karɓar kuɗi ba.
Ba su isa su suna sauraron 'yan siyasa su hana almajiransu haka ba. Sun ma fi so 'ya'yan almajiran su fita su yi yawo, su yawata, sai a gansu aka sai a ce wane yana da almajirai da yawa, wanda shine zai jawo masa kwastomomi da yawa. Da al'amarin ya zo ya lalace kenan. Sai zama ana samun da yawa daga cikin almajiran tun daga farko yana duba malaminsa yana gani ba a gidan malam yake cin abinci ba, za a iya kai shi gonar malam ya wuni yana noma, amma shi zai nemo abinci kuma ya ga ana kawo wa malam kayayyakin alatu, don haka yana sauri malam ya sallame shi ma ya kafa nasa a fara zuwa wurinsa, shi ma yana samun nasa. To sai zama almajiranci ya koma irin wannan yayin da malaman da almajiran kowa yana neman ya karɓa ne ba ya bayar ba. A yayin da malaman da kowa yana dama yana buƙatar ya bayar ne da abin da ya koya, amma yanzu galibi sun fi so su samu ne ta hanyar alkur'ani. To wannan shine abin da ya jawo bara daga ɓangaren malamai wanda ba sai sun zo sun roƙa ba, har gida za a kawo, da bara daga ɓangaren ɗalibai wanda za su je suna roƙa a madadin su je su roƙi abinci. Yanzu an zo an kai lokacin da yaro zai zo gida a bashi abinci, sai ya duba ya gani idan tuwo miyan kuka ne zai je ya kyautar ko ya zubar, sai ya je sai inda za a bashi shinkafa da miya. An kai lokacin da almajiri zai je bara ya je ya duba a bashi shinkafar ma, in ya ga shinkafa da mai da yaji ne ba zai ci ba, sai ya jira in ya ga bai samu shinkafa da miya dage-dage ba to sai ya ci wancan. Har an kai ga lokacin da yaro kuma yanzu ba ta magana abinci yake yi ba, za ga almajirai a cikin kasuwa a daidai lokacin da ƙarfe 9 na safe ya kamata a ce ana makaranta, shi kuma sai gan shi a bakin kasuwa. Don haka karatun ya zo yi ko dama bara ya zo yi. A daidai lokacin da da yamma, daidai lokacin da yaro za a ce yana makaranta yana ta cin tilawa alkur'ani, sai gan shi a bakin titi mota ta tsaya ga ɗan kwanonsa kuma yana jira. Me ya kawo kwano jikin mota? Akwai abinci a cikin mota ne? Akwai abinci akan kwalta ne? Ka tabbatar da cewa ba abinci ya zo roƙa ba, kuɗi yake so da wannan kwanon. Har aka zo lokacin da kuma iyayen da ba sa iya riƙe 'ya'yansu, 'ya'yan za su shiga cikin almajirai, shi ma ya sa kaya ragga, sai shi ma ya ɗauko kwano daga gidansu sai zo bakin hanya, sai ka kasa gane wane ne almajirin ƙur'ani, wane ne wanda ya fito daga gidansu roƙo. Har aka kai lokacin da uba da kansa idan 'ya'yan sun yi masa yawan da ya haife su ba tare da tsari ba, ba tare da la'akari da Allah Maɗaukakin sarki ya ce kar ka auri mata biyu ko mata uku ko mata huɗu sai in ka san ka shirya wa hakan zaka iya adalci ta yadda zaka iya ɗaukar nauyinsu, ba tare da la'akari da cewa Allah ya ce ka auri mace ɗaya zalika adana Allah ta'ulu, shine ka auri mace ɗaya don kar ka tara iyalan da ba za ka iya ɗauka ba, kamar yadda Imam Shafi'i ya fassara, bi ma'ana Allah yakthura iyalukum fatashukka alaikumul ma'isha, kar ku tara iyalan da ba za ku iya ɗauka ba idan ba ku da hali. Shi dube la'akari da wannan ba, ya tara 'ya'yan da sun zama liability gare shi, sun zama liability ga al'umma, don haka sai shi da kansa sai ce musu tafi makarantar wane ko ɗebe su ya kai su wani gari don ba zai iya riƙe su ba, ba zai iya sa su a makarantar boko ba don ba zai dai ɗinka uniform ba, in kuma ya bar su za a ce ka bar 'ya'yanka haka, to sai ya tafi da su wani gari sai ya manta da su, sai sun girma idan sun nemi sana'a a birni su zo su ci da shi. To waɗannan yaran sai su zo su haɗe da waɗannan, sai duk a riƙa ce almajirai ne. Sai zama yanzu a cikin almajirai muna da yara kashi uku ne. Akwai masu neman karatun ƙur'ani wanda suka zo da gaske, waɗanda suke bara sun daina bara a cikin gida sun zo suna bara a kan titi, sun daina bara sun fara roƙo. Akwai kuma waɗanda su 'yan cikin gari ne suke sa kayan waɗannan saboda su zo su zauna domin a cikin gidansu ba ɗauki nauyinsu ba, ko kuma 'yan iskan unguwa ne suke neman ta yadda za su rinka samu su yi roƙo akan hanya, sai su riƙe kwano ko roba don su yi kama da almajiri. Sai kuma waɗanda iyayensu suka kasa ɗaukar nauyinsu suka koro su suka zo suka tara su a cikin gari. Za ka ga ɗan ƙananan yara, kana iya ganin yaro ɗan shekara 5, ɗan shekara 4, wallahi kana iya ganin yaron da wannan yaro ba zai iya wa kansa wanka ba, ba zai iya wa kansa tsarki ba, bai san yadda zai sa riga ba, bai san yadda zai wanke ta ba, amma sai ka gan shi wai ya zo almajiranci, kuma sai ka samu sai ka yi tafiya kilomita 400 kafin ka je garinsu, amma an kawo shi cikin birni wai da sunan almajirancin alkur'ani. Kuma uban da ya kawo bai damƙa shi a hannun kowa ba, ba dangin iya ba na uba a wannan birnin, kawai yana makaranta zai kwana a zaure ko wani ma ya kwana a kan titi, idan ya tashi daga baya ya je ya yi karatun bai samu ba.
Kuma tarbiyyar bata samu ba. Shi damuwarsa shine tunda da yaron ba a gidansa yake ba, shikenan ya sallame shi. To wannan sai zama ire-iren da muke da su kenan wanda ake ce musu almajiri, wanda sanadiyar hakan bara da neman abinci shi ya jawo shi. Sai zama a waɗanda suke neman baran abinci genuinely saboda su karanta Alkur'ani, har yanzu akwai sauransu. Akwai kuma malaman da da gaske suna sa ido akan wannan. Akwai kuma da yawa daga cikin malaman da ba ruwansu da wannan magana ta baya da yadda ake yi, yanzu yaya ake yi, ta yadda komi akwai na zamani, waya ma kullum ana canja ta zamani. Don haka shi ma almajiranci da harkar koyarwa shi ma akwai na zamani irin na yanzu, yadda za ka yi sauri ka samu kai ma. To sai kuma 'yan zaune gari banza wanda wani ba ruwansa da karatun Ƙur'ani. An kama waɗansu yaran ma ba 'ya'yan musulmi ba ne, amma sun zo kan titi suna bara, suna ce allazi wahidin, amma iyayensu ba ma musulmi ba ne. Amma da yake sun ga 'ya'yan musulmi in suna bara suna samu, su ma sai suna shiga, sawa'un iyayensu sun sani ko ba su sani ba. To wannan shine abin da tsarin almajiranci yake ta ɓangaren bara. To bari mu dube shi a fuskar addinin musulunci. Shin menene hukuncin bara? Na faɗe shi na ce ta fuskar gargajiya da al'ada shi yasa kaga ya shigar da bara. Ga dalilin da da ake yi, yanzu ba wannan dalilin. Sannan ba wanda ya ce sai an yi bara kafin a yi karatun Alƙur'ani. Amma menene matsayin bara a musulunci, sawa'un kai ka yi da kanka ko ka tura ɗanka ya yi, sawa'un da niyyar karatu ne ko da niyyar tattalin arziki? Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce a cikin hadisin da Qubaisa ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan maganar roƙo. Ka je ka roƙi wani abu, wannan abin da za ka roƙan abinci ne, kuɗi ne, tufafi ne, abun hawa ne, gidan zama ne, duk dai wani abu na amfanin ɗan adam wanda yake valuable, ka je ka roƙi wani ya baka nasa ba tare da muƙabil ba, ai shine kyauta ko sadaka. Muƙabil shine ka saya ko kai sana'a ya baka. Wannan shi generally a addinin musulunci Allah ce ayi haka, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijara. To amma ka je ka ce ma wane ya baka nasa kyauta ko sadaka, shi mai hukuncinsa? Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ya Qubaisa, innal mas'alata la tahillu illa li ahadi thalatha. Yace ka sani a addinin musulunci da na zo da shi, roƙo baya halatta, bara bata halatta ba sai ga ɗaya daga cikin mutum uku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum na farko shine rajulun asabat ja'iha ijtahat malahu, mutumin da annoba ta sami dukiyarsa, yana da babban shago sai aka yi gobara, yana da babban kanti, yana da babban sto sai barayi suka zo suka fasa, yana da babbar gona sai farin dango suka zo suka cinye, ya yi noma sai ruwa ya yi ambaliya sai zai cinye gonar, ya ajiye wani abu sai wani abu daga cikin abubuwan da ke iya sa cikin natural calamities sai zai cinye abun, sai jiya yana da shi yau kuma sai waye gari bai da komi. To wannan mutum manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa halat lahul mas'ala, wannan mutum ya halatta yayi roƙo hatta yusibaha, har ya samu gwargwadon abin da zai tsaya da kafarsa. Wannan abin da ya asarar, ya samu abin da zai iya sa ya samu ɗan jarin da zai iya farawa sai ya koma da, ya samu ɗan abin da zai iya sake noma ko shuka ya koma da gonarsa, ya samu abin da zai iya sake tada kasuwancinsa saboda ya koma kamar da, ya samu abin da ya asara ya rage asarar. Wannan shine mutum na farko in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum na biyu shine rajulun abin nan, rajulun tahammala hammala, mutumin da ya ɗauki nauyin basussukan waɗansu. Wannan fa ba wai shine mai buƙata ba. Akwai mutane waɗanda suke good samaritans a cikin al'umma, Wane yana kuka ana bin sa bashi, sai ce na ɗauka maka zan biya maka. Wane ma ya zo, wane ba lafiya an kai shi asibiti, ya je ana bin sa bashin bil ɗin, sai ce zan biya maka. Wane zai je makaranta, makaranta tana bin sa bashi, ba a biya ba za a kore shi, sai je makarantar sai rubuta undertaking, ni zan biya, a bar yaron ya yi karatu. Na fata ana fahimta. Wane yana neman jari a wuri kaza, ana neman garanto da zai zama masa garanto kafin a bashi, sai ya je rubuta sai ya ce shi shine ya ɗauka, a bashi ya je ya kasuwa. Sai tara abin da ya fi ƙarfin kuɗinsa, shi ya fi ƙarfin jarinsa, ba zai iya biya ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ce tunda damuwar wasu ce, ya halatta ya je ya yi roƙo ya samo ya biya waɗannan bukatun na mutane, shi kuma sai ya ji da nasa. Sai ya amfani da kuɗinsa, kada ɗauki kuɗinsa ya kashe akan bukatun mutane. Wannan shine rajulun tahammala hammala fahallat lahul mas'alatu hatta yusibaha. Sai mutum na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rajulun asabathu faqa hatta yaqula thalathatun min zawil hija min qaumihi laqad asabat fulanan haja ay faqa. Yace mutumin da talauci yayi masa katutu, jarabawar talauci da rashi yayi masa daurin tomtom, jarabawar tsananin fatara ta yi masa yawan da ba aiki ya nema, ba sana'a ya yi ƙoƙari, ba lafiyar da zai je ya nema, ya je ya nema amma kuma bukatunsa sun fi ƙarfin wannan, talauci ya masa yawa, ya rasa kuma wanda zai ɗauki nauyinsa. Ya ce amma fa ba shi da kansa ne zai ce ni talaka ba, har sai an samu mutum uku a garinsu masu adalci sun ce kai wani da gaskiya shiga cikin wahala. To irin wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hallat lahul mas'alatu hatta yajida qiwaman min aish. Wannan ya halatta ya je ya roƙo har ya samu ɗan abin da zai tsaya da rayuwarsa. Waɗannan mutum ukun su ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su lasisin su yi roƙo. Sai ya ce ya Kubaisa, ka tsaya ka ji, duk wanda ba ɗaya daga cikin waɗannan mutum ukun ba ya je ya yi roƙo, to wannan mutum fasuhtun ya kuluhu suhtan. Ya ce wannan mutum yana cin haram ne idan ya je ya yi roƙo aka bashi. Tun da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi uku ya ce ba na huɗu, to duk mutumin da ya yi roƙo ba ɗaya daga cikin waɗannan guda ukun ba, haram yake ci, in ji Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mutum na farko da ya halatta ya yi roƙo shine mutumin da ya ɗauki nauyin waɗansu, ya yi roƙon don ya biya musu damuwarsu ba don kansa ba. Mutum na biyu shine mutumin da ya samu asara, ya yi samu ya yi roƙo domin ya samu ya magance ya rage asara. Mutum na uku shine mutumin da talauci ya masa tsananin da sai ya je ya roƙa kafin a ci a gidansa. Waɗannan su ne mutum uku. Duk wanda ya roƙo ba cikin waɗannan ba, ya ce ba ni aka bashi, in aka bashi ya ci haram ne, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dawo kan karatunmu a baya, almajiran nan da na faɗa a baya ɗazu, idan an samu almajiri ya faɗa cikin irin waɗannan, ya halatta ya roƙo. Idan an samu malam ɗin ya faɗa a cikin waɗannan, ya halatta ya roƙo. Duk wanda bai faɗa a cikin waɗannan ba ya yi roƙo, ko shi a raɗin kansa ko ɗansa a ƙarƙashinsa ya bar shi ya je ya yi roƙo, to wannan mutum ya faɗa cikin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam fa suhtun ya'kuluhu suhtan. Wannan ya nuna maka haɗarin yin roƙo ba tare da dalili mai ƙarfi ba a tsarin musulunci. To sannan kuma da sauran hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka roƙi mutane. Ya ce duk abin da ka roƙi wani, to ka sani da cewa sai an tashi a ranar ƙiyama wannan roƙon da kai ya ci maka mutuncinka daga kumatunka. Alladhi yas'alun nasa la yaqumu yawmal qiyamati, wato wa laysa fi wajhihi muz'atu lahm. Shi duk wanda yake roƙon mutane a ranar kiyama zai tashi fuskarsa ƙwarangwal ne, duk mutuncin fuskarsa an cinye, don haka zai tashi fuskarsa ba nama gaba ɗaya. Amma yanzu roƙo da bara ba ana magana akan almajirai masu karatun Ƙur'ani ba ne kaɗai, ba ana magana akan masu bara musakai Kutare da guragu a bakin hanya da makafi ba ne. A'a, yanzu ya wuce nan. Yanzu ya kai ga mutane ƙatti matasa za su zo idan ɗan siyasa ya zo wucewa su tsaya a gabansu suna ce sai ka yi saboda roƙo. Wance yana ce Allah ya baku mu samu allazi wahidin, shi kuma wani yana ce sai ka yi, shi ma a bashi. Yanzu abun ya wuce haka, ya zama har jami'ai na gwamnati za su tsaya a bakin ofis. Idan mutum ya zo shiga ofis, to suna jira ya fito duk abin da ya samo. Yallaɓai, ga yaranka a nan, a sallame mu. Yanzu abin ya wuce haka, har jami'an tsaro waɗanda su ne aka ba su amanar su hana, za ka tsaya a kan hanya su tsare ka, su ce suna jin ƙishin ruwa, a ba su na fiya wata. Amma inda za ka ɗauko fiya watan ka ba su kuma ba shi za su karɓa ba. Za ka zo ka sauka a airport, duk gaskiyarka idan baka miƙa wani abu ba da suke roƙon nan, saboda asali za zo da fuskan roƙo ne, ba za su buɗe maka ido su ce ka yi laifi ba. "Oga, what you bring for us now from abroad?" Roƙo ne a fili da bara. Don haka akwatinka ya shiga uku idan aljihunka bai bayar ba. Amma ko kawunan mutane ka zo da shi, idan kana tafiya akan hanya za ka tafi lafiya. Idan dai ka canza 500 500, 200 sabi kana miƙawa, ko menene za ka wuce da shi, da kan kawunan ɗan adam zuwa makamai na kashe ɗan adam. Saboda roƙo, illar da ta jawo mana kenan da bara. Don haka idan ana magana akan roƙo da bara, ba za a zauna ana la'akari da almajirai kaɗai ba fa. A'a, yanzu ba magana almajirai ba ne. Masu gidan almajirai su ma suna yin wannan. To har manya-manya da jami'an gwamnati da jami'an 'yan siyasa su ma in sun samu ogoginsu, su ma duk haka ne. Tsakaninsu da 'yan kwangila, me za ka san mu? Wannan duka sun fada a cikin wannan hadisin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma gara ma na almajirai, almajirai roƙo zalla suka yi, ba corruption ba ne. Akan wanda shi kuma ya roƙa, kuma abin da yana kashe ƙasa ne, corruption ne, wanda yake yana cikin abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine wa duk wanda ya karɓa. La'anallahu rashi wal murtashi. Shi tsinanne ne wanda ya karɓa, shi tsinanne ne wanda ya bayar. To gara ma waɗancan masu baran akan wannan. To amma me yasa na bara ya fi damunmu na almajirai? Shine ba za mu yarda abin da waɗansu za su yi da sunan duniya, su je suna karɓan kuɗin mutane, kowa ya san abin da suke haram ne, kuma a zo amfani da sunan Alƙur'ani, Alƙur'anin da shi ya hana, kuma a zo ana amfani da shi ana ƙasƙantar da darajar Ƙur'ani da malaman Ƙur'ani ana wannan ba. Idan waɗancan sun yi, za a ce dama tsarin Bature ne, dama uniform ɗinsu na Turawa ne. Amma ba za mu yarda da wanda yake riƙe da allon Alƙur'ani da sunan almajiranci na addinin Musulunci, mutumin da zai koyi ayar Alƙur'ani da take karantar da mutum ya tsaya a kan ƙafarsa, ya nemi sana'a, ya riƙe kansa da kansa, ya riƙe wani, amma kuma ya zama shi kuma yana amfani da wannan hanyar yana roƙo. Wannan zubar da mutuncin na addini ya fi muni shi kuma sama da zubar da mutuncin gwamnati. To wannan shi yasa zaka ji malamai da yawa suna sukan tsarin bara, suna sukan tsarin roƙo. Ƙofa ce wadda da aka buɗe ta, to ba a san yadda za a rufe ta ba. Ƙofa ce wadda da aka buɗe ta, illarta da take jawo addini ya fi amfanin da take jawo su waɗanda suke samu. Su sun roƙon bai sa ya ishe su ba, ba su samu ya ishe su ba, amma kullum darajar addini ƙasa take yi. Mutane da yawa idan sun zo arewacin Najeriya, ɗaya daga cikin abin da za su ji kyama a kanmu, su gane addinin mu bayi da tsari, shine waɗannan masu baran akan hanya. Ba wanda zai zo ga mutane suna da irin wannan, ya san ciwon kansa, shi ba musulmi ba ne, ya ji sha'awar musulmi in ya fara ganin irin waɗannan, kuma su yake fara gani kafin ya ga me ake a masallaci. Yana shigowa arewacin Najeriya, irin waɗannan yaran za a gani, sai a ce ai masu karatun Quran. Quran ɗin da ake ce in yi imani da shi, abin da yake koyarwa kenan. Waye zai ga wannan ya ji sha'awar musulunci? Waye zai tunanin mustakbal ɗinmu? Yayin da annabin mu sallallahu alaihi wasallama duk leakages da duk ƙofofin da za su iya sa ya kawo talauci, manzon Allah ya toshe shi. Shi yasa tun yana zuwa Madina ya hana roƙo da bara. Tun yana zuwa Madina ya hana cin bashi ma. Bashi kaga zaka biya fa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ci bashi kuma ya mutu da bashin bai bar abin da zai biya ba, ba zan masa sallah ba. Haka ya riƙa yi wa mutane saboda kowa ya je nemi nasa. Idan an hana ka ka je ka ci bashi in ba zama lalura ba, za ka je ka yi roƙo? Wannan shine tarbiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa dukkan sahabbansa suka tsaya da kafarsu, masu sana'a na yi. Ya kawo hadisai akan noma, duk da cewa ya zo ya samu Madina da Makka suna Hijaz, ba wuri ba ne mai kyan noma, amma ce ka je ka yi noma, ka shuka dabino, ka dasa wace ce. Ya rinka encouraging ɗinsu. Kafin ya bar duniya sai da Madina ta zama tana iya ciyar da kanta. Ya yi hijira, ya shigo Madina, ya zo ya samu ana cikin tsananin talauci, amma da yake ya koya wa mutane self reliance, kafin ya bar duniya sai da Madina ta zama ta fara iya exporting ɗin alkama daga wasu wurare ma suna zuwa su nema. Da ba a wannan noman. Madina abin da aka santa shine wuraren da ake shuka dabino, amma abinci wanda za a dafa, staple grains, ba su da shi. Zuwan manzan Allah sallallahu alaihi ya koyar da wannan, ya koya wa mutane kuma matasa, kowa ya tashi ya amfani da ƙarfinsa ya je nemi nasa. Ya kuma ba da dama har mata su yi kasuwanci, su yi sana'a. Wannan duka saboda ya koya wa mutane yadda za su iya zama su riƙe kansu. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan suka ɗoru, akan wannan suka ci gaba, kuma haka suka gabata, suka karantar da 'ya'yansu. Wallahi inda bara saboda karatun Alƙur'ani wani abu ne mai albarka, wallahi Abubakar zai sa 'ya'yansa su yi haka, da Umar zai sa 'ya'yansa su yi haka, da su 'ya'yan za su sa 'ya'yansu su yi haka. Amma ba mu san wannan ba a cikin tarihin addinin Musulunci. Lalura ce ta kawo shi aka riƙa yi, kuma wannan lalurar ta kawo a yanzu. Duk mutumin da zaka ji yanzu yana zuwa yana supporting ko yana kare bara da yara suke akan tituna, wallahi lahu fiha ma'aribu ukhra, yana da wata manufan a waje banda wannan. Shi yasa duk wanda zaka gan shi a kafafen watsa labarai ko a ina yana ta hayaniya, yana ta magana akan bara, yana ce mu ma haka muka yi. A to duk abin da muka yi haka ƴaƴanmu za mu sa su su yi? Ai ba duka abin da muka yi ne daidai ba. Akwai abin da muka yi wanda ba daidai ba. Akwai abin da muka yi saboda lalurar zamanin mu ce ta sa muka yi. Yanzu kuma ba zamanin mu ba ne, ba za a ce ayi ba. Ai a zamanin da muke ƙananan yara ba mu da waya, yanzu ma sai ka ce waya haramun ne, ƴaƴanmu ba za su riƙe ba. Duk wani abu na ci gaba da zai kai mu gaba shine wanda in mun zo za mu yi tinƙaho da shi. Amma duk abin da zai mai da mu baya, ko da da mu muke yi, tunda ba Annabi ne ya ce mu yi ba sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar shine wanda baya canzawa don zamani. Amma duk abin da Annabi bai koyar ba, idan ya kawo muka ga daga baya akwai illa, mu cire shi. Duk wanda zaka ga yana wannan, shi fa ƴaƴansa fa ba sa yi, ba zai sa ƴaƴansa a ciki ba, ƴaƴan waɗanda suke kusa da shi ba za su yi ba, amma zai ce wai ya halatta a yi, da haka ne ake karatun Alƙur'ani. Saboda haka wannan bara ɗin ba za ta kai mu ko ina ba, sai dai ta ci gaba da kawo mana illa da kuma canza tsari na addini. Ba abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake tsawatarwa a kai kamar canja tsarin addininsa, ta yadda mutum zai ga wani abu sai ɗauka daidai ne. Mu kuma yanzu da yawa daga cikin mutane suna tsoron su ce bara da almajirai suke ba daidai ba ne, saboda ya ɗauka wani ɓangare ne na addini, yana tsoron kar ya faɗa ya kafurta. Kuma wannan wallahi fasadi ne a bayan ƙasa. Allah ko baya so abin da ya ajiye na addini mutum ya canza shi. An aqimu dina wala tatafarraqu fi. Allah baya so a sassaɓa a cikin addini, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, gaskiya kuma ƙwaya ɗaya ce. Saboda haka bara ba inda zai kai mu na wani alfanu, sai dai illar da take ciki. Abin da zan faɗa na ƙarshe shine kalmar almuhajir a matsayin hijira, ka bar wani gari ka koma wani gari, wanda na taɓa wani ɓangare nasa. Abin da ni nake gani ya fi dacewa shine malamai masu karantar da Alƙur'ani, yanzu mun ci gaba, karatun Ƙur'ani ya ci gaba, lalurar da za ta sa sai ka ɗauki ɗanka ya tafi wani gari kafin ya yi Alƙur'ani, wannan lalurar ta kau. Idan kana so yaron ka yi karatun Alƙur'ani, ka bar shi a gidanka, ya je makarantar allo ya dawo, ya je makarantar tsangaya ya dawo, ya je makarantar islamiyya ya dawo. Ba a ce dole sai ka yi islamiyya ba, ka sa shi a ta tsangayan, amma ya je daga gida ya dawo. Babu wani wanda ya ce sai an tashi an tafi wani gari kafin a yi karatun Ƙur'ani. Idan kuma dalili ya sa za a je wani gari, yana da kyau Amma haɗa yaro da kayan abinci, ko ka je ka ba malamin kuɗin da zai rinka ciyar da ɗanka, amma ba ka bar wa malami nauyin ɗaukan nauyin ‘ya'yansa da kuma nauyin ‘ya'yanka ba. Abin da ya kamata shine ka ba shi kuɗin ciyar da ɗanka kuma ka ba shi kuɗin ciyar da iyalansa. Amma ba za ka jira malami wai shine zai ciyar da iyalansa kuma ya ciyar maka da ɗanka ba, ko ya tura ɗanka ya je ya yi bara. A'a, malamai ya kamata in suna irin wannan ku ba su abin da za su riƙe kansu, sannan ku ba su abin da za su riƙe 'ya'yanku. Ta yadda malamai za su daina jira a wurin 'yan siyasa, za su daina jira a wurin masu kuɗi masu neman addu'a, sai zama mun riƙe mutuncin Alƙur'ani da almajiranci. Amma yanda yanzu muka mai da malamai ba daidai ba ne, ya saba da tsarin musulunci kuma ya saba da kyakkyawar al'ada mai tsafta, wanda ba wanda zai ga irin wannan ya ji sha'awar al'adarmu, ballantana addininmu. Zan cika muku da wannan al'amari na maganar bara, yana cikin abin da yake mun takaici ƙwarai da gaske akan al'adunmu na ƙasashen nan. Don haka na taɓa yin wani bincike da na tafi ƙasashe maƙotanmu, musamman ƙasashen da ta hanyar su ne wayewar civilization irin na ilimin addini na gargajiya ya zo mana. Na je ƙasar Senegal, na je ƙasar Mauritania, na je ƙasar Morocco, na je dai waɗansu daga cikin ƙasashe waɗanda muke karatu na zaure da kuma karatun ƙur'ani da irin tsarin karatunsu, in ga su yaya suke tsarin almajiranci ne. Wallahi abin da na gani ya ƙayatar da ni shine a cikin ƙasashen nan da na faɗa duka akwai almajirai, akwai tsarin karatu, akwai makarantun tsangaya, amma wallahi babu bara da zubar da mutunci irin namu. Abin da na gani ya ƙayatar da ni daga cikin waɗannan ƙasashen shine abin da na gani a Mauritania. Da ana bara, da gwamnati ta zo ta shiga al'amarin don ta gyara, wanda shine shawarar da nake so in isar zuwa ga hukumar da yanzu aka kafa ta gwamnatin tarayya ta kula da makarantun tsangaya. Wannan hukuma da aka kafa irinta a Mauritania, sai ta sa farkon abin da ta yi shine sai ta nemi rajista na dukkan makarantun tsangaya a ƙasar Mauritania gaba ɗaya, shine Biladu Shankit. Mun san waɗannan mutane sun fi mu wayewa a karatu, sun fi mu zurfin ilimi, sun fi mu yawan haddan Ƙur'ani, sun fi mu yawan karatun zaure, kuma dama Larabawa ne, amma suna da wannan matsalar. Wannan hira na yi fa da manya-manya wasu daga cikin jami'an gwamnati, wasu daga cikin malaman tsangaya. Na ce me yasa ga almajirai ina gani a masallaci amma kuma bana ganin su akan hanya? Sai suka ce mun ai ga tsarin da aka yi. Sai aka je aka ɗauki rajistan dukkan malamai, amma gwamnati da gaske take yi, ba irin na cuwa-cuwa da za a kafa hukuma a turo kuɗi su cinye kuɗin, a je a gina wani wuri kawai gingirin, kamar yadda zamanin gwamnatoci da suka wuce a baya aka gigina wurare wai tsangaya centers, sai dai ka je ka samu ana kiwon tumaki a cikin wurin, ba kowa, ba wani almajiri a wurin, don ba wani malamin tsangaya da zai je zauna a wurin baka bashi abincin da zai ci ba. A ce wai za a yi integration ɗin ilimin boko, a zo a musu ƙarya, a musu turanci, duk wannan ba haka ba ne. Su da gaske suke yi. Sai aka ɗauki statistics ɗin dukkan malaman, sai gwamnati ta neme su. Sai gwamnati ta ce yanzu mun ga abin da kuke yi na alheri da kuke gina al'umma, kuke taimakon mu wajen tarbiyyar 'ya'yanmu. Waɗannan mutane suna da mutunci da yawa daga cikinsu, malaman zaure da kake gani. Don haka in ka ba su girman su za su karɓa. Suka ce mun tabbatar da cewa kuna so ku karantar da 'ya'yanmu ne, kuma tun shekara aru-aru wannan tsarin naku shi ya riƙe mu. Don haka abin da muke so shine gwamnati tana so ta shiga ta taimaka muku. Malamin boko da ɗan satifiket ɗinsa wanda ya yi 'yan shekara 3 a NCE, shekara nawa a sakandare, ya zo yana karɓan albashi. Ku da tun da aka haife ku yau shekaran ka 40 kana karantar da Ƙur'ani baka karɓan komi. Gwamnati ai ta al'umma ce. Don haka bari a ware muku albashi na daidai yanda ake biyan mai digiri aƙalla, ku yi haƙuri da wannan. Dukkan malamai a ƙasar sai aka sa su a payroll. Kuna jin wannan? Da yake da gaske suke yi. Billahi lazin aka tara malaman tsangaya da malaman allo a yanzu ba su kai adadin malaman firamare da ake biyan su a gwamnati ba.
Sai aka je sai aka tara su duka, sai aka riƙa tura musu kuɗi, kuma suka gani da gaske ake, gwamnati tana ba su. Sannan sai jami'an gwamnati sai a tura daga irin wannan hukumomin, sai su zo a lokacin azumi su ce ga wannan malam, ga abu kaza, ga gwamnati tana wannan. Ba zai sa mutum duk abin da gwamnati ta kawo na policy zai karɓa, zai ce da gaske suke suna girmama mu. Waɗansu daga cikinsu a zaɓa a ce to ku yi haƙuri daga nan, bari a ɗauki malam wane, malam wane wanda ba su je aikin hajji ba, sai su je aikin hajji. Gwamnati ta rinka kyautata musu, sun sani da gaske ake yi. Da aka zo wannan, sai aka zo step 2, sai suka zo suka ce to yanzu malam, ta yaya za mu taimake ku ne? Malam, mun ga kuna shan wahala. Yanzu abin da ya kamata shine ku kuke da gidaje da zaure, wasu yaran ma suna kwana muku, an bar ku. Gwamnati tana so ta gina muku inda za ku zauna da ku da iyalanku, kuma ku ajiye 'yan makarantanku. Wallahi kowane malami sai da na ga an gina a cikin kowace unguwa fa, kowace unguwa ɗaya, ko ba malamin sai da aka je cikin unguwar, sai gwamnati ta gina ƙaton masallaci a ƙasa, sama kuma sai zama ɗakuna ne na kwanan almajirai. A gefen masallacin kuma akwai gida. Wannan gidan na malamin tsangaya ne, masallacin nasa ne, ya ja sallah ya karantar da al'umma, sama kuma almajiransa su zauna. Kuna fahimta? To sai gwamnati kuma sai ta kira masu unguwanni da sarakuna waɗanda su suka fi kusa da al'umma da limamai, sai suka ce abin da muke so shine ku kwaɗaitar da mutanen unguwa albarkar waɗannan yaran, a rinka zuwa ana ba su abinci har gida, har inda suke, ba sai sun je sun roƙe ku ba. Ya ma yaran da suke karatun Ƙur'ani, Allah yana saukar da albarka a cikin ku, kuma za ku rinka bari sai sun do gidanku su zo su roƙi abinci. Da aka kwaɗaitar da wannan, gidan mai unguwa ana sa abinci, gidan dagaci ana sa abinci, gidan liman ana sa abinci, sauran mutane ma za su koya. Sai zama abinci ne za a dafa sai a ba yaro. Duk wanda ya dafa abinci a gidansa sai zama al'ada ce. Wannan ni na gani da idona, sai an fara ɗiba abincin almajirai an sa a kwano kafin a sa na mai gida. Saboda kana so ka samu albarkar Ƙur'ani, to ba nasa zaka ci ba, kai zaka bashi na gidanka. Malamin makarantar da na je na yi hira da shi sai yake ce mun, ka zauna ka ɗan jira zuwa lokacin da za a kawo abincin rana. Na zauna na jira, ana ta kawo abinci daga gidaje, ana ta kawo, ana ta ajiyewa gidan wani gida, abinci ya taru. Yaran ba sa wani jin yunwa saboda ɗazu suka ci abinci. Wallahi yaran da suke street, wasu da suka gama ƙwallo suka ci, su suka zo suka tsaya a jikin masallacin da aka yi sallah, almajiran suka ci suka rage. Wallahi yaran unguwa suna zuwa suna ci. Sai a gidan wasu ba a dafa abinci ba, amma almajiri shi ba a dafa ba, malam bai dafa ba, amma duk sun ci abinci. Wallahi inda za mu yi wannan tsarin, za mu iya hana bara. Mu za mu ɗauki nauyin waɗannan yaran. Yaushe yaron da yake karatun Ƙur'ani za ka jira wai sai ya zo ya roƙe ka kafin ka bashi abinci? Kana neman albarkar Alƙur'anin, ai kai ya kamata ka kai masa har gida. To amma wannan ba zai ba sai gwamnati ta shiga. Shi malam gwamnati ta biya shi albashi, ba don saboda an biya shi ba, sai don saboda shi ma ya rinka jin ɗanɗanon romon dimokuraɗiyya. Amma iya amfanin malam shine a zo a ce ya yi addu'a. To sai zama gwamnati ta gina masa gida, ta gina masa masallaci, ta gina masa wurin zaman ɗalibai. Kuma wallahi a wannan wurin zaka samu ba gado ba ne, katifu ne aka shimfiɗa ma yaran nan. Amma wallahi wurin yana da tsafta, yana da kyau. Kuma duk mutumin da ya zo kawo ɗansa sai ya rajista. Akwai rajista kyakkyawa, gwamnati tana da rajistan adadin almajirai saboda akwai control. Don haka malamin tunda an shigar da shi a tsarin gwamnati, duk abin da gwamnati ta kawo masa zai karɓa. To sai yara sun yi karatu daga bayan asuba zuwa ƙarfe 9 sun karya, sai malamin boko sai zo daga wurin gwamnati shi kuma. Kuna fahimta? A cikin masallaci ta baya ga allo, shi kuma sai ya kawo musu ABCD da 1 2 3 4, sai yaran su samu literacy na boko. Ana yi zuwa sallan azahar sai yara su kwanta su yi bacci, ba su buƙatar su je su yi bara. Suna tashi da la'arsa sai a fara Qur'ani. Wani irin ci gaba ne ba za a samu ba? Sai zama yaro bai buƙatar ma sai ya je asalin conventional makaranta na boko. In dai literacy ne da zai koyi ya iya karanta Faransanci, ya iya magana da Faransanci da karanta numbers da waye da literacy yaro zai samu a makarantar allo. Sannan idan yaro ya gama ya haddace Ƙur'ani, Su duk malamin Ƙur'ani a wurinsu kuma malamin zaure ne, ya iya littattafai. Sai yaron ya ci gaba, sai ya karanta littattafai. To in ya gama, ba wai aji 1 2 3 4 kaza, a yana gama sai malami ya bashi certificate. Wallahi in ya je shi kuma gwamnati za ta ɗauke shi aiki. Me yasa mu ba za mu yi wannan ba? Alal aƙalli gwamnatocin arewa da suke ji cewa su na musulmi ne, alal aƙalli gwamnatocin da suke da majority na musulmi, wallahi za su iya wannan. Kuɗaɗen da ake kashewa akan siyasa kaɗai in an zo campaign, wallahi tallahi wannan kuɗin bai kai kuɗin da za a kashe kafin a ci zaɓe ba. Amma da yake ba shine abin da ya dame mu ba, ba shine abin da ya shafi gwamnatocinmu ba, sai dai a rinka kawo waɗansu policies da ba za su taɓa yin aiki ba, ko a ce kawai a je a kama su. A kama su ta yaya? In ka kama wasu waɗanda ba almajirai ba za su zo. Idan kai irin wannan rajistan, to nan ne za a gane waye wannan da ya fita, wannan ba almajirin Ƙur'ani ba ne, sai a kama shi, sai a nemo iyayensa. Idan kai wannan, kowane malami yana buɗe tsangaya, shi da kansa zai zo ya ce gani nan nima a yi rajista wa tsangaya ta, saboda ya ga amfanin da ake ba sauran tsangayoyi. Amma da yawa ko da za a cire kuɗaɗe a ce za a yi haka, cinye kuɗin za a yi. Da yake kowa in ya zo gwamnati ya zo ne dama ya zo ya sata, ya zo ya cika cikin sai koma. Shi yasa ƙasar ba za ta taɓa gyaruwa da irin wannan tsarin ba. Don haka jama'a, wannan kaɗan ne daga cikin solution da way out da ni har yanzu ni ban ga wata hanya da za a magance wannan matsala da muke ciki na barace-barace ba sai an bi ta wannan. Shine gwamnati ta yi nata, sarakuna da malamai na gargajiya su yi nasu, su kansu malaman tsangayan su yi nasu, sannan iyaye a birane da ƙauyuka su yi nasu, sannan manya-manyan malamai su daina tsoma bakinsu suna faɗan abubuwan da zai lalata mana tarbiya da lalata mana mustaqbal. Wai suna cewa wannan abun yana da kyau saboda dalili na siyasa ko dalili na bambancin ra'ayi, saboda wane ɗan ƙungiya kaza ya faɗi kaza, ni kuma bari in faɗi akasin haka. Wannan ba zai taɓa kai mu ko ina ba. Dole ne mu haɗa kai, mu ɗauki mataki guda ɗaya wanda zai sa kowa daga cikinmu ya zo ya yaba. Ba dole ba ne sai an yi amfani da wannan tsarin da na gani, ana da tsare-tsare da yawa da za a iya yi in dai ana da sincerity, kuma za a sa prudence, kuma za a sa wato abin nan doka da oda ta yi aiki. Wallahi za a iya magance wannan abun cikin lokaci kankani. Amma in ba a bari ba, haka za a ci gaba, sai dai a ta rubuce-rubuce na theory, a ta interview da mutane a rediyo, a ta waye ne, amma ba za a gama magance wannan matsala ba. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.